Wai shin jama'a, kuna da labarin cewa yadda Facebook suke biyan maƙudan kuɗaɗe, Ice Network su ma fa za su fara biyan kuɗaɗe? Amma ku su Ice Network sun zo da nasu, ba irin ma na Facebook ba, kwata-kwata ba ma iri ɗaya bane ba. Abin da yasa nake wannan bidiyon, kar a zo mutane a yi nisa mutanen mu ba su sani ba. Kun gane? To, Ice Network na kawo mana shi, an yi mining ɗin shi kuma an yi launching, ko mutane sun samu kuɗi sosai da sosai. Duk wanda ya yi mining ya samu kuɗi. In ma baka sani baka tambaye wani, ba ƙarya nake ba. So na biyu kuma, Facebook suna biyan kuɗi, amma sai dai wanda ya post ne kuma suke biyan kuɗi. Kai da kai comment ba za su biya ka ba, ko kai da ka kalli bidiyo ba za a biya ka ba. Amma su yanzu Ice Network sun zo da wani tsari mai suna Online Plus. Kun ji ma sunan ko? Online Plus. Idan kai posting za su biya ka kuɗi, kai da ka kalla za a biya ka kuɗi, kai da kai comment za a biya ka kuɗi, idan kai story za su biya ka kuɗi, kuma wanda ya kalli story shi ma za su biya ka kuɗi. Kaga da me da kai da ni duka kowa zai samu kuɗi. Kun gane? Saboda nan gaba duniya za ta koma ana samun kuɗi kawai online ne. Dan haka abin da yasa na zo nake gaya muku wannan, ban cewa lalle sai ka je kai ba, ni nawa faɗaukarwa. Idan ka ga dama ka je kai, in ba ga dama ba to kuma kai bincike. Ba wai da molan kai na zo nake magana ba. Abin da nake faɗa da zaka tabbatar gaskiya ne, je kai bincike. Kun gane? So da farko abin da zaka yi shine ka tafi cikin Play Store ka rubuta Online Plus.
Downloading na application ɗinka na Online Plus. Idan ka shiga cikin shi, zai kawo ka guri kamar haka. So ‘yan uwa, a cikin wannan bidiyo insha Allahu zan nuna muku yadda za ku yi amfani da wannan application ɗin har ku cimma content monetization da ake magana, wanda za su sake nan gaba kaɗan insha Allahu. So a yanzu kam ana aiki akan application ɗin. So amma mun zama ready, mun shiga daga ciki kuma an fara da mu insha Allahu. So ɗan uwa, roƙon da nake yi, idan wannan shine farkon zuwanka cikin wannan YouTube channel mai albarka na ACTTV Africa, so ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, ta yadda duk sanda na ɗora bidiyo a sanar da kai. So abin da za ka yi shine za ka zo ka taɓa wajen wannan login ɗin. So kana taɓa wannan login ɗin, so kar ka taɓa ko ina, za ka zo nan gurin da aka ce register, sai ka zo ka taɓa. So inda aka ce register a nan gurin, za ka ga sun ce maka ka sa identity key name ɗinka. Wato identity key name yana nufin kamar recovering passphrase ɗinka. So ka tabbata sunan da za ka sa a nickname ne, to ka tabbata wanda za ka saka ba za ka manta shi ba. Sabida abu ne wanda ba a sauyawa har sai in ka yi contacting ɗinsu, kamar key ne. Kun gane? Recovering passphrase ɗinka kamar shi ne. So abin da za ka yi kenan. Sai ka zo ka saka. So ni da yake content ɗin da zan yi, zan yi content ne akan abin da ya shafi crypto news da sauransu. To don haka identity key ɗina zai zama crypto daily updates. So bayan na saka, sai yanzu in taɓa wannan continue ɗin. So bayan na taɓa continue, a nan gurin za su nuna min email address nawa da nake da shi. So idan sun nuna min, sai in zaɓi wanda zan yi register da shi, sai in taɓa a kan shi. So kana saka thumbprint ɗinka kamar haka, so za su yi loading wanda za su wuce da kai ciki. So suna kawo ka nan gurin, abin da za ka yi nan gurin, za ka zo ka sa name, sunan da kake so ya appearing, sunanka ne ko sunan wani abu da kake so. Nan wannan identity name ɗin, identity ɗin nan da key ɗin nan, key name ɗin nan da ka saka a baya, shi za ka saka a nan gurin. Nan sai ka saka sunan wanda ya gayyato ka. So yanzu za mu saka sunan da muke so ya appearing. Za mu sa Crypto Daily Update. So mun saka. A nan za mu zo mu saka identity name ɗin nan, shine zai zama nickname namu. So a nan gurin za mu saka sunan wanda ya gayyato mu, wato ainihin sunan wanda ya gayyato mu. Yanzu misali, idan bidiyo na ka kalla ka gani ni ne na gayyace ka, za ka zo ka yi pasting wannan sunan ne. Yauwa, wannan sunan Crypto Daily Update. Kar ka manta akwai S a ƙarshe. Yadda ka gan shi hakan nan, yadda na rubuta shi haka, yadda yake haka, haka yake a nan gurin. So don haka kar wannan ya ɓatar da kai. Wannan sunan shi za ka sa a matsayin wanda ya gayyace ka, shine zai baka dama ka zo a ƙarƙashina. Akwai wani benefit da ake yi a kai. So kana sa sunan wanda ya gayyace ka, akwai wannan save ɗin, sai ka zo ka taɓa. A nan in ya kawo ka nan gurin, za ka zo ka zaɓi English, sai ka zo ka taɓa English. So kana taɓa English, za ka yi continue. So a nan gurin dole sai ka yi following ɗin mutum ɗaya sannan za su wuce da kai. So za ka zaɓi wanda za ka yi following. Misali, zan iya cewa bari in yi following Digital AI ɗin nan. So na yi following ɗinsu, zan yi following ɗin masu kamfanin Online Plus. So ga su nan, na yi following ɗin mutum biyu. Sai in zo nan gurin, sai in danna continue. So ina danna continue, a nan gurin za su bani dama in sake sa thumbprint ɗina Akan wannan email ɗin da na yi da shi. So kana sakawa, automatically za ka ga sun kawo ka wannan interface ɗin. Wato za ka ga sun kawo ka nan gurin. Allah sarki. So already yanzu mun riga da mun mallaki account. So me ya rage mu yi shine za mu je mu nuna muku yadda za ku saka hoto. Mu nuna muku yadda za ku ɗan sassaita wasu abubuwa. To da fari za ka zo nan gurin, sai ka taɓa nan gurin. So bayan ka taɓa, ga wajen profile nan, sai ka zo ka taɓa shi. Bayan ka taɓa profile, ga wajen hoto, sai ka zo ka taɓa, sai ka nemo hoton da kake so ka saka. So hoton da nake so in saka yana nan baya, yana nan ƙasa. So ga hoton da nake so nan gurin in saka, ga shi nan gurin. Zan zo in ɗauke shi kamar haka. So bayan ka saka hoton kamar haka, ga shi nan za ku ga ya hau. To a nan gurin akwai bio. Shi amfanin bio, mutum ya zo ya taɓa profile ɗinka zai san meye content ɗinka, me kake posting. Idan ka yi daidai da ra'ayin shi ya following ɗinka, in bai yi daidai ba ya wuce ka. So za mu saka content ɗinmu. Ok, za mu saka bio ɗinmu, amma kafin saka bio na yo copy ɗin link ɗina na Twitter. So nan wajen website ɗin nan zan fara saka shi. So zan saka shi nan gurin ɗin nan, sorry, nan gurin zan saka shi. So wannan bio ɗin ba shi zan saka ba. Zan goge link, ba wannan zan saka ba. So na riga na yi copy bio ɗina. So da na saka bio ɗina za ku ga sun ce mun ya yi yawa. So ya yi yawa. So yanzu zan rage, yauwa, in taƙaita shi. Sannan nan ma zan zo dai in rage wannan, in sa crypto news. So kun ga da na ɗan rage shi ya riga yayi daidai. Yanzu kun ga abin da zan rinƙa yin posting, gashi nan na ce crypto news, chart analysis, market signal, blockchain update da kuma trading education. Sannan kuma na ce we post in simple English and Hausa, no fake news. Wato zan rinƙa yin posting, abubuwan da zan rinƙa yin posting, zan rinƙa posting akan abin da ya shafa labaran crypto. Sannan kuma zan rinƙa sharing chart analysis na wasu coin da sauransu. Sannan market signal, wato abubuwan da ke faruwa ko zai wanda ka iya faruwa. Sannan blockchain update, an samu wani updating akan wata blockchain da sauransu, ko kuma trading education, ko kuma shawarwari haka na ilmantarwa akan abin da ya shafi trading. Sannan kuma na ce we post in simple English and Hausa, no fake news. So za mu rinƙa posting a cikin Hausa, a cikin yaren Turanci da kuma yaren Hausa a haɗe. So sannan kuma ba za mu rinƙa kawo labarin da ya kasance ba na gaskiya ba. So wannan shine in short na bio ɗina. So bayan na saita a nan gurin, zan zo in saka location, wato ƙasar da nake kenan. To ni dai zan canja ƙasa gaskiya. Zan sa South Africa, yauwa, South Africa. Gashi nan na sa South Africa. So category, abin da za ka rinƙa posting a kai, sai in zo in taɓa, zan rinƙa posting akan cryptocurrency. Shi kenan, sai in zo nan gurin sai in ce save profile. Ina taɓawa kamar haka zai yi saving. So idan kun duba a nan gurin, duk wanda ya zo kan bio ɗi, kan profile ɗina, yana dubawa zai ga abin da nake yi da sauransu. Sannan kuma zai ga Twitter ɗita, da ya taɓa za a kai shi Twitter da sauransu. Shi kenan. So wannan kenan. Sannan kuma bayan ka yi wannan, idan za ka yi posting za ka zo nan gurin sai ka taɓa. Idan za ka yi posting, to ga gurin posting, ga wajen sa story idan bidiyo za ka sa, idan kuma sharing your wisdom haka da sauransu abubuwa. Sannan za ka yi comment, za ka yi like, duka duk za a rinƙa ma like, za a rinƙa following ɗinka da sauransu. Like Facebook dai da kuka sani dai. So insha Allahu akwai sauran saite-saite wanda ba bidiyon ba na so ya tsawo, wanda duk zan zo in nuna muku, wanda idan kun lura nan gurin za ku taɓa nan wajen icon ɗin nan, za ku ga akwai settings a gurin. Akwai settings gashi, wanda za ku ga akwai security settings, akwai privacy, push notification, privacy policy, terms and condition, ga dai sunan dai da sauransu. Duk zan zo insha Allahu zan muku bayani yadda za ku gyara wasu abubuwan. Yauwa, sannan kuma kar ku manta, idan kuka yi following ɗina zan yi following ɗinku back. So duk wanda ya following ɗina zan yi following ɗin shi back. So za ka iya zuwa ka yi searching ɗin sunana crypto. Misali bari in gwada wani suna ko zai fito. Aminu Abdulrauf Nasir ko zai fito. So Ka dai searching, shi yasa ake son ka sa suna daidai da in an yi searching kawai za a ga sunanka ya fito. Allah ya taimake mu. So idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku taimaka ku danna mini subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku zaɓi all, ta yadda duk sanda ɗora bidiyo a san da ku bi salam.